Wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya zagi uban Rarara ƙuru-ƙuru ba tare da sakayawa ba. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan wani zazzafan rikici ya kaure tsakanin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙin kudancin Najeriya wanda ake kira da Davido, wanda kuma wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da Davido ya je ƙasar Amerika inda ya yi wani wasa. A ƙarshe kuma ya sa sunayen ɗalibai a jikin rigarsa waɗanda aka sace a kudancin Najeriya. Sai dai wannan abu da Davido ya yi lallai ya ɓata ran mawaƙin siyasa sosai, inda ya fito ya fara zaginsa, wanda ya ce lallai ba don an ba shi haƙuri ba da tuni zai kai Davido ƙara ne domin a kama shi a hukunta shi, tunda an san cewar babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Sai dai wa'innan maganganu da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi lallai sun tada hazo a kafafen sada zumunta, inda aka samu mutane daban-daban suna zagin sa, musamman 'yan arewacin Najeriya wanda suka fito ƙuru-ƙuru suka nuna cewa lallai ba sa tare da wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda ya nuna cewa kwata-kwata shi ba 'yan arewa ne a gabansa ba. Shi dai wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa dai ya san mutum ne mai taimako, wanda ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba an sha ganin sa yana raba motoci da gidaje da kuɗaɗe. To amma babban matsalar da ya sa mutane suke zagin shi shine an fito ana ta magana akan wannan matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, lallai bai taɓa fitowa ya magana ba. Sannan kuma aka samu wani yaronsa wanda ake kira da Usman Adam, inda ya fito ya ce lallai ya je jihar Zamfara ya tabbatar da cewar wannan ƙasar tamu akwai tsaro, inda kuma mutanen da dama suka fito suka ci gaba da yi masa martani. Lallai Usman Adam abin da ya fito ya faɗa ƙarya ne, kuma wannan dutse da ya nuna cewa lallai ya je jihar Zamfara ne, aka ce lallai ba jihar Zamfara ce ya je ba, ƙarya ce kawai ya fito ya faɗa mutane. To ana cikin waccan hayaniya ce ba a gama ba, shi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a matsayinsa na mai gidan Usman Adam, sai gashi ya fito ya saki wannan katobara a kafafen sada zumunta, wanda ƙungiyoyi da dama da ɗaiɗaikun al'umma sun ɗauki alƙawari cewar lalle wannan mawaƙin siyasa bai fi ƙarfin hukuma ba, kuma lalle sai an kama shi an hukunta shi, tunda irin waɗannan abubuwan da yake ya san abubuwa ne wanda ba su dace ba, amma kuma ya tsaya kai da fata yana aikata su. Sai dai shi dama mawaƙin siyasa kowa ya san shi cewar ba su ɗaya ba ba su biyu ba, an sha a kai shi kotu akan laifuffukan da yake yi. To amma har yanzu lalle an kasa hukunta shi, wanda wasu da dama suke gani lalle kila wannan mawaƙin siyasa ana ganin cewar lalle ya fi ƙarfin hukuma ne, shi yasa aka kasa hukunta shi. Kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, inda aka ce ma lalle yanzu kana tare da wani a cikin gwamnati ko kuma kai babban kusa ne a gwamnati, to wani lokaci sai ka ga lalle kama ka yana da matuƙar wahala. Barantana mawaƙin siyasa, kowa san cewar lalle shi abokin shugaban ƙasa ne, wanda kuma lalle kun san yanzu in ka ce za ka kama mawaƙin siyasa, kamar ka ce za ka kama shugaban ƙasa ne, wanda kuma kowa san cewar shugaban ƙasa yana gaba da kowa. Kaga kama shugaban ƙasa a halin yanzu yana da matuƙar wahala. To ana gani yana daga cikin dalilin da yasa kenan wannan mawaƙin siyasa sai dai ka ɗauki alwashi, amma magana ka ce za ka iya kama shi ka hukunta shi, lalle da matuƙar wahala ka iya kama shi ka hukunta shi, sai dai kawai ka faɗa a baki, wanda kuma ko da ka kai shi kotu a ƙarshe ba za a yi komai ba, tunda an sha kai shi kotu ba su ɗaya ba su biyu ba, amma shi ba taɓa ganin ya je kotun ba. Wani lokaci kuma za ka ji lauyoyi sun ce lalle alƙali ya ba da izinin a je a kamo shi, tunda babu wanda ya fi ƙarfin a kamo shi, amma kuma alƙali sai ya ƙi ba da izini, saboda yana tunanin in ya kuskure ce a kama wannan mawaƙin siyasa, to a ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya tsige shi da kan wannan muƙami, to sai ga ya ƙi ba da wannan umarni. Ga dai cikakken bayani daga bakin Sheikh Alƙali Zaria.
Shirka da sarara suke yi, ba ka cin wanka, ba ka cin wanka rara, ba ka cin wanka, bari su gama dole da mu za ka zauna ko kuma wanda za su gaya maka gaskiya. Ai garbi ne kai rara, garbi ne kai da saboda da wani isa ta wajen ana ce ne za su yi mutane wani takhiru min dole an dada akwai da suke rikon su Tinubu a matsayin kishiyoyin Allah, saboda haka kowa tafsirin da zai gani muhibbuna hum ka billah. Wallahi wanda yake son Tinubun nan, yanda yake son Allah haka yake son Tinubu. Kuma yana son ka ba, wai bai san ka ba, ba su ma rubutun sa wai kuma da sun daina karatun Allah sun koma da karatun na followers, useless and hopeless. Completely useless and hopeless. Mun ka kace mai muna karatun na followers. Billahi da tun kafin a san ka ni aka sani, tun kafin a san ka ni aka sani. Wannan kujerar da kuke gani, billahi la ilaha illa 1995, shekara da ke na yau 30 da ko, wallahi ina wazi ka je ka tafi historical biography ba shi kuma saboda sa. Sai ne mai da Buhari annabi ne da Buhari rayu Da mulki ya kuma nan ba wani wace magana ce ne ga masa ba. Ƙarya kake yin Tinubu ya tafi lokaci za ka ga mana illa Tinubu sai na faffasa ma baki. Ba wani wanda zai zama iskanci a yau ba sai dole in muka karanta ma nasi ba kai ake shi ba, za a yi maka da namshi. In ka aka sace ne muka dinga roƙon Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka dawo da ita. Me kake nema wanda Allah bai baka ba? Kuɗin nan ka samu, da kuɗin nan Allah ya ɗaukaka ka, waɗannan kariya tun ana ji har an daina sauraron ka. Kai haƙuri da haka, kai haƙuri da haka. Za ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa da inda sauran rayuwarka sai a sa cuta jikinka ba ka yi da lafiya. Wannan da kake muwa ɗan siyasa ana ci gaba da lafiya a Kogi State. Ba a yi da takarar gwamnati bai ci zaɓe mutu ba. Wane ne Prince Audu ko Abubakar Audu? Ko a Kogi an yi zaɓe an sake baki da leɓe, rantsuwa za a yi ake ne rayuwa ce an ka tuɗe kuma ya tafi ba da jiniya ba. Yana da shi bai ce ya ci zaɓe mutu. To ka zo ka gama kamfen da baki da maka Kogi da sanin za ka mutu. Ka sai da mutanenka, ka sai da addininka, ka sai da yancinka. Kawai kan ka mutu abin da ya wurin Allah, Allah bai sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ko kin da shi mutu mutu, Allah ya sa. Sai ne shi ne mahabba, shi ka ta soyayya tun ta bane in ka yadda kasan da yau sun ga wanda suke ka sai da ka dubo mota da kai sai da ka ina billahi ne da ke gwamna ko da ake masa. Amma ba ka kishin yankin ka, ba ka kishin al'ummar ka, ba ka kishin addinin ka. Wanda ba addinin mu ne ba dan dole ne wallahi da lafiya shi ne da ya ci ba san shi ba sai da ne ba ya bi ka kishi kuma da kai ne yake tuni ne yake inda huɗu shi ne tashi sama da sako ba hausa ne ba. Kana hankali kai da wato tun da gina da kai ka gina da mutum naka wani ba turanci shi kuma wace ba Hausa.
A wani labarin kuma za ku ji rikici ya ɓarke da zanga-zanga a garin Jalingo bayan wani ɗan sanda ya kashe wani ɗan acaɓa wanda bai ji bai gani ba. Shi dai wannan rikici lallai ya samo asali ne lokacin da wani mai tuƙin Keke Napep yana cikin tafiya sai mansa ya ƙare a Keke Napep ɗinsa, wanda kuma daga nan sai ya fara gungurawa domin ya samu ya je inda zai sai mai. To amma ganin haka wani jami'in ɗan sanda yana ganinsa sai ya cire mai makulli, wanda kuma ya buƙaci ɗan sandan nan ya bashi wannan makullin nashi. Amma wannan ɗan sanda da yake azzalumi ne sai ya hana shi wannan makulli, wanda kuma a ƙarshe ɗan sandan nan ya ɗaga hannu kawai ya mari wannan ɗan Keke Napep, wanda ganin wannan mari da aka yi masa ɗan Keke Napep yana ganin shi bai laifin komai ba, to ai bai kamata a mare shi ba, shi ma sai rama wannan mari. To amma take yanke wannan ɗan sanda sai ya yi amfani da ƙarfi wanda ya wuce kima, take ya cire bindiga wanda ya harbi wannan ɗan adaidaita sahu a ƙirji, take yanke ya faɗi matacce. Sai dai take a wannan guri ne 'yan Nape suka fara zanga-zanga, wanda kamar yadda wannan mutumin ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sa muku, ya nuna cewa ba wai kamata ya yi a ce a wannan lokaci ba lallai mutane a zo a tadda gawar ɗan Keke Napep, ya kamata shi ma wannan ɗan sanda mutane su kashe shi ne a wannan guri, saboda idan suka yi haka to kaga shi ne zai sa 'yan sanda su ma su kiyaye dukan talaka. Domin kamar yadda wannan bawan Allah ya bayani, lallai talakawa a ƙasar nan tamu Najeriya an rena su, kuma wa'innan maganganu da wannan bawan Allah ya faɗa lallai gaskiya ne, domin za ka ga duk wani aikin wahala a ƙasar nan tamu Najeriya talakawa su suke yi, sannan kuma su ake cin mutuncinsu. Na farko dai kowa san cewar 'yan bindiga yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya sun hana mu zaman lafiya. Yau su kama wannan su kashe, gobe su kama wancan su kashe. Kullum abin da muke fama da shi kenan. Sannan jami'an tsaro su ma ɗaiɗaiku su kama talakawa su kashe, sannan yamu yamu talakawa ƙananan ɓarayi masu satan waya ko masu satan mashin su ma su kama su kashe. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Kuma ko da wani lokaci za ka ga in an kama mai laifi sai a ce za a je a yi bincike ne, wanda kuma a ƙarshe a je wani lokaci ma sai ka ga an saki wannan mai laifin ya tafiyarsa. To kuma wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa shine haƙiƙanin magana ta gaskiya. Duk ɗan sandan da ya ɗaga bindiga ya harbi ko kuma ya sa hannu ya dake ka, to ka rama wannan duka. In kuma ya kisa, to take yanke mutanen gurin su kashe shi, domin yadda doka bata ba shi dama ya kama wani ya kashe ba, ko kuma doka bata ba shi dama lalle ma ya mare ka ba, to lalle tunda ko har ya wannan karya dokar ya mari, to lalle shi ma abin da ya fi kamata a yi masa kenan. Kuma ko da wani lokaci haka za ka ga dama jami'an tsaro suke yi ma masu tuƙin mota ko kuma a'a masu tuƙin Keke Napep Ko masu tuƙin mashin mai ƙafa biyu, duk suna gamuwa da irin wannan matsalan. Kai a matsayinka na jami'in tsaro wanda kai rantsuwa cewar zaka kula da dukiyan al'umma, zaka kula da rayukansu, to amma wannan ba ƙaramin abun kunya ne ba a ce kai an same ka da irin wannan aika-aika na kama mutane ka ci mutuncinsu. Ga dai cikakken bidiyon don ku kalla.
Wannan hoton da kuka gani, 'yan Nafe ne suka yi zanga-zanga a cikin jihar Taraba, a kuma cikin garin Jalingo State a Roblot. Dalilin da yasa suka yi wannan zanga-zangar na farko shine wani mai adaidaita ne ya taho yana tafiya, to kawai mansa sai ya ƙare, kuma sai yake turawa. Shi kuma ɗan sanda da ya tashi, a labarin da naga yake yawo, sai ya zo sai ya cire musu mukulli. Da ya cire masa mukulli, sai ya masa magana, ya ce, "Yallaɓai, maina ne ya ƙare, ka yi haƙuri, kaza kaza." Kawai ya ce ba zai bashi ba. Yana haɗa shi da Allah, yana bashi haƙuri, sai ya ɗauki hannu sai ya mari shi mai adaidaita sahu ɗin. Shi kuma mai adaidaita sahu, kun san zuciya ba ta da ƙashi, sai ya ɗauki hannu shi ma sai ya rama wannan marin da ɗan sandan nan ya yi masa. To wannan marin da ya yi, kuma ɗan sanda da ya ji zafin mari, kawai sai ya cocking ɗin bindiga, sai ya harbe sa a ƙirji. Da ya harbe shi a ƙirji, a take a wannan lokacin jini ya yanke, wannan mai adaidaita sahun ya mutu, ya koma ga Allah. Wannan ita ce fa Najeriya da muke ciki. Wannan ce Najeriya, ita ce fa yanzu Najeriya. Wannan ɗan sanda wai shine fa a cikin dokokin shi na constitution ɗinsa na ƙasarsa, a dokokin aikinsa, shine fa wanda aka ce ya yi laluma ko da kama mutum zai yi. Shine aka ce ya je ya kama mutum bisa lallama, kar ya dake sa, da kalamai masu laushi, kalamai masu daɗi, ya lallaɓa shi, habawa na kaza, ya lallaɓa shi, ya kawo shi police station ya bincike sa. Yau ko da soja ne, a ƙa'ida soja na Najeriya akwai yankin da an ba su doka da oda na harbi, akwai yankin da su ma ba a yarda su yi harbi ba. Ɗan sanda wai shine aka yayi harbin nan, ɗan sanda. Yanzu talaka ina zai je ya tsira a Najeriya? Wanda aka bashi wakilcin al'umma a hannunsa, shi kuma yana kashe al'umma. Idan ka tashi tafiya, 'yan ta'adda suna kashe talaka. In ka tashi nan, wannan shi ma ya kashe. Ta ko ina duk duniya, a duniyan nan kaf, ban ware muku ba, a yanzu duk duniya babu ƙasar da ake zub da jini sama da Najeriya. Duk duniya babu. Idan da akwai, dan Allah wani ya rubuta min sunan ƙasa. Kaf duniya ba ƙasar da ake zubar da jinin ran ɗan adam wanda bai ji ba bai gani ba duk duniya sama da Najeriya. Inda akwai, rubuta min. Ni dai ban gani ba. In kuma kaga ƙasar ko kin ga ƙasar, dan Allah ku rubuta mana a comment section. A haka za a samu shugaba na gari? Ta ina za a samu shugaba na gari? Talakawa zuciya sun kashe zuciyarsu. Abin nan da ya faru bai kamata ma a ce an zo an ga gawar wannan ɗan adaidaita shi kaɗai a gurin ba. Kamata ya a ga gawa biyu, da shi da ya kashe da kuma ran da ya ɗauka. Kamata ya a ce in aka zo gurin nan kawai a ce an ga gawa biyu a gurin nan. Gaba gaba zai yi firi, zai yi wa wani. Shine matsalar barna kenan. Mai aikatawa in yana yi, in ba a ɗau mataki a kansa ba an yi maganinsa, to gaba ma zai iya yi wa wani. To sakamakon gaban zai iya wani, sai a dakatar da shi, kar abin ya tsaya a iya wannan, kar gaba ya je ya wani. Haka ake yi. Allah ya kyauta.
Jama'a, kun ji shawarwarin da wannan bawan Allahn ya kawo na game da kashe wannan ɗan keke NAPEP da aka yi. Kuma duk wa'innan maganganu da ya faɗa lallai su ne haƙiƙanin magana na gaskiya. Kuma irin wa'innan matakan ya kamata a dinga ɗauka a kan jami'an tsaro azzalumai wanda suke gurɓatattu daga cikinsu. Domin dai ɗan sanda kowa san cewar abokin kowa ne. To amma ina ga wannan kalmar kamar tana amfani ne a shekarun baya, a yanzu ta daina amfani. Domin babu ta yadda za a yi a ce wanda ya rantsuwa zai kula da dukiyarka, zai kula da rayuwanka, a ce kuma shi zai ɗaga bindiga ya harbe ka. To kaga abin ya riga ya lalace kenan. Yanzu da dama za ka ga mutum tuhumarsa ake fa da ya laifi, ba wai an tabbatar ba ne ba. To amma wani lokaci za ka ga haka jami'an tsaro za su kama mutum su dinga dukansa. Kai, wani lokaci ma za ka ga kafin su kai shi ofis ɗinsu sun kashe shi. Gashi kullum masana doka suna fitowa suna mana bayani cewar babu inda doka ta ba jami'in tsaro dama ya daki wani. Shi abin da aka ce jami'in tsaro ya yi shine idan ana zargin ka da laifi, ya kama ka ya tafi da kai ofis ya yi bincike. Abin da ya gani game da wannan bincike nashi, ya ɗauke ka ya miƙa kotu. Shi alƙali shi ke da ikon yanke hukunci. To amma yau a ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga idan jami'an tsaro suka kama ka, kafin ka je kotu Wani za ka ga an mai munanan raunuka, wani an karya shi, wanda kwanan shi ya ƙare su kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. Sannan kuma idan suka kisan, maimakon su kai gawar kotu, ba za su kai ta kotu ba, wai sai a ce saboda renin wayo bari a ɗauko wanda aka kashe a dawo da shi hannun iyayensa, sai a ƙirƙirar mai wata ƙarya. Ga fa zaluncin da aka mai na kashe shi, to a bar shi da wannan mana, sai kuma a mai ƙarya a ce in matashi ne a ce yana shaye-shaye, in kuma tsoho ne a ce a'a yana farfaɗiya. Haka fa zo su yi mai wannan sharrin, sannan sai a dawo da wannan gawa. To kuma idan aka dawo da wannan gawa, su kuma iyalan mamacin daga wannan lokaci za su ce a'a, su kuma gaskiya ba za su iya karɓar wannan gawa ba, domin lokacin da aka karɓi wannan, aka kama wannan mutumin, lafiyan shi ƙalau, to ya za a kuma yanzu ku kashe shi sannan ku ƙara dawo mana da gawansa? Gaskiya kan ba za ta yiwu ba. To wani lokaci za ga wajen sa'insa kuma a haka sai ga wani rikicin ya ɓarke a wannan lokacin, tunda kun ga irin wannan ta taɓa faruwa a jihar Kano lokacin da 'yan sanda suka kama wani matashi da yake wasan mashin bayan abokinsa ya yi aure. Da suka kama shi haka suka dinga dukan wannan bawan Allah. A wannan lokaci bayan sun mai dukan tsiya, a ƙarshe sanadiyar haka ya rasu. Amma kafin ya rasu, da suka kama shi, 'yan uwansa da abokan arziki sun je tun a ranar domin su karɓi belinsa, sai 'yan sanda suka nuna cewa lallai ba za su ba da belinsa ba. Mutumin nan ba fashi da makami yayi ba, ba fyaɗe ne yayi ba, ba wani laifi takamaimai wanda za a ce gashi ya aikata. Son rai ne ya sa mu aka kama shi, domin wasan mashin dama a al'ada duk inda aka ce ana biki, lallai 'yan acaɓa sukan irin wannan wasan mashin. To amma misali tunda har yayi kuma an ɗauki wannan abin laifi ne, kaga misali kamata yayi a tsare shi sai a miƙa shi kotu. A'a, 'yan sandan nan ba su yi haka ba, sai suka yanke mai hukuncin kisa take yanke a ofis ɗinsu ta hanya da duka da itatuwa, wanda kuma a ƙarshe suka halaka shi. Sannan kuma suka ɗauko gawa suka ce a'a, bari su kawo ma iyalansa, inda kuma su iyalan suka ce lalle ba za su karɓi gawan wannan matashi ba, tunda sun riga sun kashe, kawai sun bar musu gawan su riƙe. Su kuma suka nuna ba za su riƙe wannan gawa ba. To ganin wannan sa'in da ake, su kuma matasan anguwa suka ga cewar su ma ba za su yi haƙuri ba, inda suka shiga cikin wannan al'amari suka goyi bayan iyayen wannan yaro, wanda kuma wajen wannan sa'insa a ƙarshe 'yan sanda suka fara harbi, wanda su kuma matasan nan suka fara dukan 'yan sanda, wanda kuna ganin sanadiyar haka a lokacin nan fa ta ja aka kashe DPO 'yan sanda a jihar Kano. Sai dai daga baya mutane sun faɗi cewa dama shi wannan DPO 'yan sandan azzalumi ne, daga jihar Bauchi aka dawo da shi jihar Kano. To ita kuma kun san jihar Kano kirarin da ake yi mata, ko da mi ka zo an fika. Ma'ana kaga tunda shi azzalumi ne, da ya zo jihar Kano ya tadda matasa wanda suka fi shi taurin kai, a ƙarshe kuma me kaga sun yi maganin sa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.